يا ربي يا من جنته الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما, فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب, ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai maza da mata, manya da kuma yara irina da sauran manya-manyan malamanmu a wannan wuri, muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan taro a kuma wannan majalisi, ba don komai ba sai don murna da maulidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato muna yin ne kawai domin tsantsan soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da farko ya kamata mu san cewa meye muhabba, meye soyayya. Wanda kuma soyayya duk inda ya zama na akwai ta, to ko akwai da'a. Sai dai in wannan muhabba ba ta gaske ba ce. In dai ka furta da gaske kana son mutum, to yana kanka a ga cewa ka yi ma wannan mutum biyayya. Mu da muka ce mun yadda cewa muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga sai a ga da'a na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a tattare da mu. Hakan shi zai nuna cewa da gaske kuwa muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan nan ba na ƙarya ba ne. Kaga kenan idan manzon Allah ya ce mi sai mu yi, shine alamun cewa muna son shi. Amma kuma idan ya ce a yi muka ƙifa, kaga ba abin da ke nuna cewa da gaske muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma soyayyen Allah tana haɗe da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda zaka da an ce Allah ya ce to kai, hakan na ƙara tabbata cewa da gaske kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga ya bi Allah, to tabbas ya bi manzon Allah. Wanda kuma kaga ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da gaske wannan mutumi kan ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine magana na gaskiya. Allah yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In dai da gaske tuhibbuna Allah, kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni. To waye kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kun yi haka yuhibbukum Allah, kuma sai Allah ya so ku. To mu ma so mu muke da rukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kam tabbas mu Allah subhanahu wataala yana tare da mu, ko mu ma Allah subhanahu wataala yana son mu wannan auren ki. Allah yana cewa man yuti rasula faqad ata Allah. In dai da gaske mutum yana son manzon Allah, yana mishi biyayya, to ya sani cewa yana wa Allah biyayya. Kaga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan a haɗin suke. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa rabuwa. Wanda kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda mun haɗa a nan ne don shi, shi ne fiyayyen dukkanin halittun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaf na duniya da lahira. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi maqamul Mahmud, shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi liwa'ul hamdi, shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ceto a ranar tashin alkiyama, shi ne farkon wanda zai shiga aljanna, wanda dukkanin sauran annabawa suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shiga aljanna. Sai manzon Allah ya shiga aljanna ne sannan sauran annabawa za su shiga. Hakan na ƙara nuna mana irin matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gun Allah. Kuma abin mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi shine na ƙarshe. In za a faɗa annabawa, annabi Adam, annabi Isa, annabi Idris, annabi wani, annabi wani, annabi Isa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma a falala fa sai an fara manzon Allah, annabi wani, annabi wani har aje. Kaga a ikan annabawa shine na ƙarshe, a falala kuma shine na farko. Kawo wannan Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai ba kowa ba.
Imam Fadazi yana cewa hulal Mustafa akrim bihi afdalul wula yuqassiru min halqahu fiha wa in gala huwa al-akhir al-ma'dud fil fadl awwala tabaraka rabbun kammal al-majd wal ula li afdal mab'uth bi akram millati. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahallin shayi shine yuqassiru min halqawli fiha wa ingala, yuqassiru fi halqawli min na ingala. Duk abin da za mu faɗa akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to wannan abu ya yi karanci wa ingala, ko da mun zurfafa to ba komai muka yi ba. Duk abin da za mu faɗa akan manzon Allah, duk zurfafa wanda za mu yi, to ba komai ba ne inda akan manzon Allah. Duk abin da za a faɗa akan manzon Allah ko gun maulidi ko wani abu, to kaɗan aka faɗa a mai yawa, ba mai yawa aka faɗa ba, mai kaɗan ɗin aka faɗa, to ba isa akan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a annabawa ma ba wanda ya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bidayatu lil mursalina nihayatu, inda manzon Allah ya fara to su sauran annabawa nihayatu a nan su kuma suka tsaya, ba su isa su wuce daga nan ba. Inda manzon Allah ya fara su kuma a nan suka tsaya. In wanda manzon Allah kuma ya tsaya fa, kaga ba wanda za ta kawo wani shi kuma. Nihayatuhu lam tattasi biha bidayatu, inda kuma manzon Allah ya tsaya kuma ka san nawa ba a magana annabawa tun da shi tun da ya fara a nan ma suka tsaya, to inda ya tsaya shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata farawa da ta tsubuce ta. Kaga hakan na nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa annabawan Allah shine fiyayin dukkanin halittun Allah. Nana da kanshi yake cewa ana sayyidu waladu adam wala fakhr wa awwalu man yushaffa'u lil ardi yawm al-qiyamati wala fakhr wa biyadi liwa'ul hamd yawm al-qiyamati wala fakhr. Cewa ni ne shugaban dukkanin ƴaƴan annabi Adam da Allah subhanahu wataala ya, kuma ni ne wanda za a fara tasa a ranar tashin alkiyama, kuma liwa'ul hamdi tana hannuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ceto da mai duka hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wanda ko mu da muka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu sani cewa wannan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'amari ne wanda yake wajibi. Yanda sallah yake wajibi, zakka yake wajibi, sallah yake wajibi, da dukkanin da abin da suke wajibi a addinin musulunci, to shi ma haka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wajibi. Yanda ka san in baka yi sallah ba Allah zai maka hukuma. Yanda ka san cewa in baka yi azumi ba Allah zai maka hukuma, to shi ma haka in baka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba to akwai hukuma a wannan al'amari. Haka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma wannan abu ne wajibi. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma soyayyarsa wajibi ne kamar yadda sallah take wajibi, zakka take wajibi, azumi take wajibi. Domin ai idan muka ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakan na nuna cewa mun ɗauka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun bibita shi, to kuma hakan aka so. Allah subhanahu wataala yana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalan iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Cewa Allah ce a ce ƴaƴanku da iyayenku da dukiyoyinku da matanku da ƴan uwanku da danginku da wani dukiya da kuka tsururuce ta, a ce ku zaɓe ta fiye da Allah da manzon Allah da kuma jihadi domin Allah, kuka so wa'annan abubuwa fiye da sanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce fatara ku jira ku saurara hatta ya ce Allah bi amri, har Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da al'amarinsa. Kuma kai ma ka san idan Allah ya ce ka jira ka saurari al'amarin shi, ka san ba ƙaramin al'amari ba ne zai biyo ka ba, ba al'amari.
To saboda haka mu kuma da muka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu sani cewa makomanmu aljanna ne, ba kokonto, mu san da wannan. Imam Fazal yana cewa afi musliman fil Hashimi shabbahu haramun alaihi nar qalbun ahabbahu. Shin wai a cikin annabawa akwai wani mai kama da Annabi Muhammadu ba Hashimi dangi? Babu shi. Akwai mai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jama'a? Babu shi. Ya ce afi musliman fil Hashimi shabbahu, ya ce haramun alaihi nar qalbun ahabbahu. Duk zuciyan da ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haramun alaihi nar, wuta kuwa ta haramta ga wannan zuciya. To mu da muka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mun sani cewa ba mu ba wuta. Mu wata ta yi dawo mu mun hagu, in ta yi son mu ne kasa, ba ma ranar haɗa da wuta, saboda zuciyar mu ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ne abun burinta. To saboda haka insha Allah, saboda muke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tseratar da mu daga wuta. Mu duba ma fa Abu Lahab, shi da ba musulmi ba, amma murnan da yayi da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rana ɗaya a ranar Litinin, ya sa duk ranar Litinin ake ba shi hutu na azaba. Ranar ne ranar holiday ne a wurinsa, ba azaba. Ranar murnar shi ne, saboda ya yi murna da an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma fa shi Abu Lahab murnan nan da yi ba wai ya yi ba ne da an samu bai halitta ba, ko dan manzon Allah an haife shi, shi ya yi murna ne saboda kaninsu ya haifa ɗa namiji, shi ne ya yi ƴan tabaiwar shi. To wannan murnan Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi haka. To mu ina ga mu da ma muka san manzon Allah ne, muka yi imani da shi, muka mutu a musulmai, kuma kullum muna cikin murnarsa. Mu kuwa a mana maganar wani abu da zai yi alaka ma da wuta. Mu har muka mutu muna imani, muna murna to wannan mutum ba iya Litinin ba, ba Talata ba, ba Yarwa ba, Alhamis ba, Juma'a ba, Asabar ba, Lahadi ba, kullum muna murnar sa. Kawo ba ganin ma shiga wutan ku. Sun sa wani malami da ya zo sai ce idza kana haza kafirun da azabuhu bi tabbati yadahu fi jahimi mukhalladi ata annahu fi kulli isnayn da'iman yukhaffifu anhu bi sururi li Ahmad وما ذنب بالرجل الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. Yace to idan wannan shi a gulab kafiri ne ba, Allah alƙur'ani ya mazage shi, Allah ya ce tabbata tabba, Allah faɗa mishi haka alƙur'ani, Allah yana mai tsina mishi, tsino Allah bai mishi, amma saboda murnan da ya yi na an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Allah subhanahu wataala duk ranar Litinin yukhaffifu anhu, ana sauwaƙe mishi azaba, ba mishi azaba saboda murnan da yi da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To fa ma zan bi rajulil ladhi yulu ummuhu, to me kake tunani da shi kuma mutumin da tsawon rayuwar shi ya Ahmad Mas'ud murna yake da soyayyen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya mutu yana mai kaɗaita Allah. To shi ya nashi sakamakon zai kasance, ya nashi matsayin zai kasance. To saboda haka mu ma san mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sa mu samu babban mu'ami a aljanna, mu samu babban ma daraja. To saboda haka ya zama a muso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama a musanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo mana abun koyi. Ko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya cika zukatanmu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ko za ka hana mu komai, Allah kar ka hana mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ko za ka yi wa mu kowa, Allah kar ka yi wa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka sa mu shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu zo na aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda ƙarancin lokaci a nan zan dakata, da fatan muna roƙon Allah abin da muka faɗa na daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana. Mun an kuskure ba daga malaman mu ba ne, daga mu ne kuskuren namu ne, a mana afuwa an kuskure. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.